Hacking. So menene hacking ko kuma me mutane suka ɗauke shi? Yawanci mutane idan aka ce hacking ko aka ce wane hacker ne, kawai gani ake ai kawai yana cikin kuɗi, ɓarawo ne kawai. Haka da sauransu. Har ma misali wataƙila ko in aka ji kana yin makaranta ko aka ji kana yin makarantar computer science haka ko wani course da ya shafi computer, cyber security, musamman cyber security haka, sai a dinga ganin ai kawai kwasar kuɗin mutane yake yi kawai da sauransu. So hacking ko cyber security ko ethical hacking shine abin da ake koya wa mutum a yayin da ya shiga makaranta, kuma abu ne wanda yake ana koyar shi ne saboda ilimi ne, kuma dole sai ka iya shi sannan za ka iya ba da gudummawa a ɓangaren harkar computer science. Ba don komai ba saboda akwai wata magana da ake cewa in kana son ka kama ɓarawo, to dole sai ka yi tunani irin na ɓarawo. To wannan shi ake cewa hacking ko kuma ethical hacking. So da farko dai ma'anar hacking, in an ce hacking ana nufin samun dama ta shiga wani system ba tare da neman izini ba ko kuma ta hanyar da bata dace ba. So wannan shi ake cewa hacking. To yanda ake hacking ɗin account ɗin banki. So banki waje ne wanda yake ɗauke da kuɗaɗen mutane, wanda kuka san da cewa akwai security sosai da sauransu da ake gudanarwa domin kula da wannan dukiya. To mu dai hacking a wajenmu muna yi ne sabida karatu da sauransu. So kamar yadda na yi bayani a bidiyo na na farko kan bayani da na yi akan hacking da za mu fara gudanarwa da sauransu. So wannan shine bidiyo na farko da za mu fara gudanarwa, kuma za mu fara gudanar da shi ga hacking ɗin banki, wanda duk za dai ku ga yadda abubuwan suke gudana da sauransu. So hacking ɗin banki abu ne wanda yake zan iya cewa abin ya kasu kashi biyu. Akwai wanda kake buƙatar wani abun domin ka gudanar da shi, akwai kuma wanda za ka iya gudanar da shi ba tare da ka buƙaci wani abu ba. Abin da nake nufi a nan shine wani lokacin za ka iya gudanar da wani ɗan trick ɗinka domin ka samu ka yi nasara a kan wani abu. Wani lokacin kuma kana buƙatar technical knowledge da sai an tsaya an yi gumi sosai, ka yi coding, ka yi programming sannan ka samu damar yin abu. So mu kuma a nan za mu fara koyar da wanda ko da ace ba ka san harkar kwamfuta ba za ka iya yin sa. Sannan kuma idan ba ka san harkar kwamfuta ba, akwai wanda kuma za mu yi na wanda sai ka san harkar kwamfuta, sannan shi ɗin ma kuma za mu koyar da abin daki daki. To shi ne. To da farko dai za mu fara gudanar da shi simple haka haka ana tafiya daki daki, kuma hanyoyin suna da yawa. Hanyoyin hacking ɗin banki suna da yawa, saboda haka ba zan ce maka wai ga ƙwaya ɗaya ba kawai, saboda kawai zan ta bayani ne sai ka ɗauki wacce ta maka sauƙi. So zan yi wannan bidiyon, in nayi wannan bidiyon kuma zan ƙara yin wani. Tunda bidiyon ba ɗaya ba ne, abubuwan suna da yawa ne, kaina yana zafi. So za mu fara da na farko. A hanya ta farko, hanyar da za mu fara da ita shine abubuwan da muke buƙata, muna buƙatar SIM card. Yes, wannan ita ce hanya ta farko. Sannan kuma akwai hanyoyin da za su zazzo wanda sai dai ku dinga duba channel ɗin. Ta yiwu wani lokacin ba zan dinga sanarwa ba, kawai sai dai ku dinga duba channel ɗin kuna ganin sauran videos da na gudanar ko ku dinga bibiya. So zan dinga yin abubuwan ne ko ina ɗorawa. So sai ka bi videos ɗin gaba ɗaya ka ga wace hanya ce ta fi maka ko kuma duka kake so ka iya gaba ɗaya. Don musamman ga ɗalibin kwamfuta ya kamata a ce duk bayanin da na yi gaba ɗaya ka fahimci inda na dosa da duk abubuwan da nake gudanarwa. So dai hanya ta farko za mu fara gudanar da ita yanzu, wanda ita ce na ce kana buƙatar ka samu SIM card na ainihin account ɗin da kake so ka yi hacking ɗin shi. To za mu yi kowane banki da ka sani a Najeriya kusan kowane. Sannan dai kada ku manta ku danna liking, ku yi subscribing, Saboda da haka ne zan gane eh ana bibiya kuma ana fahimtar abin da nake yi. Sannan hakan zai ƙara min ƙwarin gwiwa domin na dinga yi muku wasu videos ɗin. Ina gudanar da abubuwa yanda ya dace. Sannan kuma ina buƙatar shawarwari da za ku iya ajiyewa a comment section. So da farko zan fara da Zenith Bank. Zenith Bank, kamar da kuka sani, banki ne shi ma dai kamar sauran. So za mu fara da shi, za ku ga yanda za ku gudanar da abun. Kamar yadda in ce kuna buƙatar SIM card wanda yake ɗauke da account ɗin. So yanda za ku yi shine za ka tafi kan ATM. Ko da yake ba na son in dinga yawan maimaita abu ɗaya, bari na fara da Access Bank. In nayi Access Bank, to za ka dinga ganin yanda abubuwan za su dinga tafiya tiryan tiryan. So a Access Bank, a wayarka, ba ATM ɗin za ka je ba, kawai wayar za ka ɗauka, ka tabbatar SIM ɗin da yana ciki, sai ka danna *903, gashi nan wannan code ɗin. To kana danna wannan code ɗin, abin da zai bayyana gabanka, za ka ga option haka, to sai ka danna withdraw money. Gashi nan haka, withdraw money. So daga nan sai ka danna ATM withdrawal. Option ɗin da zai ƙara baka, sai ka danna ATM withdrawal. An ce practice makes perfect, ga kuma ana son a dinga ɗan duba nuna abubuwa a zahiri, to gashi nan dai ATM withdrawal za ka danna, sai ka shiga amount, ka rubuta adadin kuɗin da kake so ka cire. So za ka rubuta adadin kuɗin. Wannan fa duk a wayar fa, a wayar ne wannan za ka yi. To in ka rubuta amount, kana rubuta amount, so daga nan sai za su baka wani code. To code ɗin da za su baka, to shine za ka je ka ATM da shi. Kaga kenan duk process ɗin da ka bi gaba ɗaya ba maganar zuwa ATM, sai daga ƙarshe ne. Kuma wannan hanyar ba maganar wai wani account za ka turawa. Wannan kawai daga account ɗin ne za ka sauke a ATM, ba ka da wata matsala. So shine. So idan ka je da wannan code ɗin, ka je ka ATM, ka danna kan ATM, sai ka zaɓi option ɗin da aka sa ma O kamar haka. To shine za ka gani. Za ka ga option da aka sa O. So daga nan iya baka wannan option ɗin, sai ka danna kan shi. Ma'ana yanzu za ka yi withdraw ɗin money ne ta hanyar amfani da wannan code ɗin da ka karɓa a cikin wayarka. Domin wannan code ɗin shine ma'anar kamar misali a ce OTP. To shine ma'anar shi. Kamar a ce OTP, wanda suka san OTP. In an ce OTP ana nufin one time password. So wannan kamar yana serving a matsayin wannan ne. So da ka je kan ATM ɗin ka, okay sorry, ka danna O ɗin nan, withdrawal, za ka yi withdraw da wannan code ɗin. So kawai sai ka shigar da wannan code ɗin. Kana shigar da code ɗin kawai za ka yi enter, shi kenan. Daga nan za ka ga ainihin kuɗin ya sauka. Abin da gajiya. Ok, sannan sai Wema Bank. Shi kuma Wema Bank wanda muke cewa Alert. Akwai application ɗinsu na Alert. Shi kuma wannan da app ɗin za mu yi amfani. So in ka yi login a app ɗin, so sai ka danna send money. In ka danna send money, zai nuno maka option haka, sai ka danna ATM cardless transfer. Gashi nan dai na rubuta ATM cardless transfer. So daga nan zai ɗan nuno maka option haka cicciki. Sai ka danna, za su turo maka code ta email. So kana buƙatar shi kenan ya zama email ɗinka shi yana kai. Ok, so daga nan za ka tafi ATM, can kan ATM, sai ka danna enter a kan ATM, ka danna cash out pay code kamar haka. Sannan sai ka yi rubuta reference wannan number da aka baka a can. So sai ka rubuta amount, wato adadin ainihin shi kuɗin da kake so ka cire. Wanda wannan kai ka sani. So kana rubuta adadin kuɗin da kake so ka cire. Oh sorry, mun tsallake step ko? Ok, ba step ɗin da muka tsallake. So da ka zo kan ATM, Ok, yeah. Za ka danna enter, ka danna cash out pay code, ka danna, sai ka rubuta reference number da aka tura ma ko ka gani a cikin ainihin application ɗin, yauwa. So sai ka rubuta amount, kana rubuta amount, shi kenan. Daga nan kuɗin naka zai sauka. So yanzu kuma za mu yi Ecobank, za mu tafi Ecobank. So Ecobank shi ma dai ba SIM card ba ne, application ɗin ne, to amma kamar zai ɗan fi wancan haka. Ok, so shi kuma ana saka account, an shiga cikin application ana saka account ɗin da ake so a cire kuɗin a shi ne. To za a samu wasu code guda takwas. To da code takwas ɗin nan da su za a je ATM. So farko dai in ka yi login a cikin application ɗin, sai za ta nuna maka option na services da suke gudanarwa. Sai ka danna express cash, ka danna express cash. To daga nan za ta nuna maka abubuwa guda biyu, ka zaɓi ɗaya. Za ka zaɓa tsakanin express cash agent da ATM. To a wajen sai ka zaɓi ATM. ATM za ka zaɓa. Farko ka zaɓi express cash, za ta baka option biyu, express cash agent ko kuma ATM, sai ka zaɓi ATM. So daga nan sai ka rubuta account number da kake so ka cire kuɗin. Za ka rubuta account ɗin, za ka, ok, eh, za ka rubuta account ɗin da kake so ka cire kuɗin. Za ta ƙirƙiri wasu code guda takwas. System za ta ƙirƙiri code guda takwas. Don ta ƙirƙiri code guda takwas, to wannan code guda takwas ɗin da su za ka tafi ATM. Za ka je can bakin ATM. In ka je bakin ATM sai ka danna, za ka ga a cikin option ɗin su ma na kan ATM ɗin za ka ga option da yawa haka. So sai ka zaɓi, ok. Eh, a kan ATM sai ka zaɓi express cash. Za ka ga option ɗin, sai ka zaɓi express cash. Kar ka manta ko kar mu manta cewa akwai wasu code da suka ba mu guda shida. So da su za mu yi amfani a nan. To za su ce ka saka wannan code ɗin. To sai ka saka su guda shida. Ah, sorry, guda takwas kai. Za su baka guda takwas ne daman, to in ka zo za ka saka. So kana sakawa sai ka rubuta amount ɗin da kake so. Kana rubuta amount ɗin kenan, ka kawo token shi kenan ka saka. To daga nan kuɗin zai sauka. So hanyoyin dai suna da ɗan yawa dai, kamar dai yadda kuke ji dai, wannan duk hanya ɗaya ce gaba ɗaya ina bayanin ATM, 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 ATM. So duk za mu zo mu sauran in sha Allah. Kuma za mu ga, za mu zo wanda za mu zo mu gudanar wanda ba mu buƙatar irin wannan abubuwan ko ba mu buƙatar sai mun je ATM haka da sauransu. So a ci gaba dai da bibiya. Abubuwan ne da yake suna da yawa haka. So duk da haka dai ana ɗan gudanarwa kaɗan kaɗan kaɗan. Yanzu yanzu za ka ga an cinye su. So a yanzu dai mun yi banki uku, mun yi Zenith Bank, sorry, mun yi Wema Bank, mun yi Wema Bank, mun yi Ecobank. Ok, ba mu yi Zenith ba. Ok, so sai kuma Fidelity Bank. Yanzu za mu koma masu amfani da code haka. A the same kenan, SIM card ya. So shi kuma Fidelity Bank shi ma dai kamar First Bank, za ka yi creating ɗin one time password ne a cikin wayar. First Bank shi ma haka yake, shi ma one time password za ka haɗa, kuma za ka ƙirƙiri PIN da wanda za ka yi amfani da shi. So kusan ɗaya suke haka. So da farko dai Fidelity Bank dai yanda za ka yi, za ka saka *770*8* sai ka yi ainihin rubuta adadin kuɗin. Wato tun daga farko za ka rubuta adadin kuɗin sai ka saka hash. Ma'ana tun daga farko, tun a cikin wayar kenan ko. So a ciki za ka saka *770*8* sai ko 10,000, 100,000, dubu kaza.
So sai ka saka ainihin adadin kuɗin, sai ka saka hash. To in ka sa hash, daga nan za ta nuna maka wani, za ta ɗan yi maka wani prompt haka, ka tsallake shi. Sai ka zo ka step ɗin da nace za ka haɗa one time password. System ɗin za ta haɗa maka one time password. Daga nan za ka danna, sai ta haɗa one time password. One time password a baya na faɗe shi a bidiyo na can na farko. Shi password ne da ake amfani da shi na iya lokaci. To OTP kenan, wanda da shi yawanci ake amfani. Wasu lokutan ake wa mutane irin ɓarna haka a account. So daga ka haɗa wannan one time password ɗin, za ta baka pay code. Bankin zai baka pay code nan take. So daga nan sai ka yi amfani da wannan pay code ɗin. Kar ka manta da one time password ɗinka. A wannan step ɗin da muke, akwai one time password, sannan kuma za ta turo maka, za ta nuna maka pay code. To wannan pay code ɗin da shi za a yi amfani. So daga nan ka gama da waya, ka gama da maganar waya. Daga nan sai ka tafi ATM kenan, sai ka je ATM. To in ka je ATM, shi ma kana zuwa za ka ga yadda zai nuna maka. Sai ka shiga ɓangaren pay code ɗin. In ba ku manta ba, ɗazu na yi magana a can lokacin da nake bayani akan wancan. Lokacin da nake bayani akan wancan na Ecobank ko? Ecobank ne? Yeah, Ecobank, a Ecobank Express ne. Ok. So da ka zo dai za ka gani, za ka ga shi pay code a jikin ATM ɗin. Kamar yadda kuka sani, ATM yana da option da yawa. Sai ka tsaya ka duba. Wancan na Ecobank da na ce za ka gan shi a O ne. Ba na son dinga maimaita abubuwan dai. Sorry, okay. Yeah. So za ka gani akan ATM, za ka ga pay code. Sai ka danna pay code. In ka danna pay code, to sai ka ɗauko wancan. Ka shigar da pay code ɗin can da aka baka na farkon can kenan. So daga nan sai ka sauke. Ka sauke. In ta nuna maka inda za ka saka one time password ɗin nan, sai ka sa shi. Shikenan, daga nan ka sauke kuɗin. Za ka ga kuɗin ya sauka. Ok, yanzu ina ga bankunan da suke saura kaɗan ne kafin mu tsallaka wani step ɗin ko kuma mu tsallaka wani bidiyon. So a bidiyo dai na gaba za mu kawo wasu hanyoyin, amma dai yanzu ɗazu na yi magana akan First Bank kuma ban yi shi ba. Fidelity, ina magana Fidelity na ce ɗaya suke da na First Bank. Ok, shi ta yanda suke da kamanceceniya ta wajen pay code da kuma one time password. So shi dai First Bank, yanda za ka yi a cikin wayar, sai ka danna *848*, sai ka sa adadin kuɗi, amount kenan, sai ka danna hash kenan. To in ka danna hash, sai ka yi clicking, ka yi calling. To daga nan za ta nuna maka ka yi creating ɗin one time password kamar dai na can. Eh, za ka haɗa one time password. Za ta yi creating ɗin wani pin. To daga nan abin da zai faru, za a turo pay code ta SIM card ɗin, ta message suke turowa, amma wannan za su turo maka ko ta message ko kuma ta email. So ko da wanne dai. To dai yanzu muka ɗauka cewa za su turo maka ta cikin message ɗinka. To in sun turo maka ta message, sai ka tafi kan ATM. Kana zuwa kan ATM, za ka ga option option. Za ka ga options, sai ka zaɓi ainihin wancan na pay code ɗin. Tunda ina ga ba sai muna ƙara maimaitawa ba tunda dai mun wuce wajen. So da ka je kawai za ka shigar da ainihin wannan code. Shi kenan. Sai ka, ni har na gaji da wannan hanyar ma. Ma'ana tun ɗazu dai bayanin da nake kuma bankunan sun ƙi ƙarewa. So daga nan za ka shigar da pay code ɗinka, shi kenan, ka yi withdraw ɗin kuɗin. So yanzu kuma Sai GT Bank. GT Bank shi ma dai a SIM ɗin ne. So abin da za ka yi shigar shi ne za ka shigar da *737*3 sai adadin kuɗi, amount, sai hash. Kawai ka kira. Kana kiran code ɗin nan, za a turo muku wani code a text. Wannan simple ma, kusan simple haka. So za a turo muku wani code haka. To ana turo code ɗin nan, shikenan, ka gama da maganar waya. Kawai za ka tafi ATM ne. Kana zuwa ATM, ka duba option ɗin da yake jiki. Kana zuwa ka danna, sai ka duba option ɗin da yake jiki, ka zaɓi cardless withdrawal. So kana danna wannan option ɗin, abin da za ta nuno maka, za ta nuno maka wani text box haka inda za ka yi rubutu kenan in ke nufi. So daga nan sai ka shigar da wannan code ɗin da aka turo maka. Kar ka manta an turo maka code a waya. So sai ka shigar da wannan code ɗin. Kana shigar da wannan code ɗin, to daga nan za ka shigar da 737, 737 pin, 737, ko kuma lambobi huɗu na card ɗinka na ƙarshen card. So daga nan kawai shi kenan, za ta yi withdraw, simple. So duk ciki ma GT Bank ya ɗan fi wannan. So wannan shine dai na ainihin GT Bank. So daga nan, okay. Yeah. So Stanbic IBTC, wato Stanbic IBTC Bank. So shi wannan banki, kai, su wannan ba su da tsarin can, amma za ka yi amfani da Easy Wallet kai tsaye. Ita ce wacce suke da alaƙa da ita. So Easy Wallet, za ka yi creating ɗin Easy Wallet ko kuma ka danna ainihin *909 ka shiga Easy Wallet. To daga nan za ka haɗa wallet ɗin. In ka haɗa wallet ɗin, to sai ka yi, to ita wannan wallet ɗin da ita za mu yi amfani. Za mu yi amfani da wannan wallet ɗin. So sai ka yi creating ɗin account a cikinta. Abin da za su baka kamar Opay da PalmPay da suke ba da number waya su cire zeron farko. To ita ɗin ma dai hakan take. To kai tsaye sai ka yi funding ɗin kuɗinka, ma'ana ka yi double, ka ɗora kuɗi a kanta. To da ka ɗora kuɗi a kanta, in ka shiga za ka ga option. In ka shiga za ka ga option da za ka yi, za ka karɓi pay code. Kamar dai yadda muka bayyana a First Bank da Fidelity Bank za ka karɓi pay code. To shi ma haka. In ka karɓi, za ka karɓi pay code, da ka karɓi pay code, shikenan, za ka je kan ATM. To in ka je kan ATM sai ka zaɓi pay code. Shikenan kawai ka shigar. Nan wajen ba sai na maimaita shi ba. Sabida kusan kana zuwa duk za ka gani in dai ka saurari bidiyon namu tun daga farko. So wannan na Stanbic IBTC ɗin shi ma dai yana da sauƙi, amma ba kamar GT Bank ba. So yanzu kuma za mu tafi UBA. UBA, a UBA abin da ake buƙata shine za ka ɗauki SIM card ɗin, ma'ana a cikin SIM card ɗin a cikin wayar za ka saka *919#. So sai ka yi dialing, ka kira. Kana kira zai nuna maka options. Sai ka zaɓi na bakwai, option na bakwai, wanda shine zai sa ka tafi step na gaba. Zai nuna maka page na gaba. Misali, da yake options ɗin suna da yawa, to ba duka za su nuna maka ba. Za su nuna maka options haka da ka danna *919 ɗin. To in sun nuna option da yawa, za su nuna maka option na bakwai shine ka tafi next page, ma'ana wani shafin daban kenan wanda za ka ga sauran option ɗin. So daga nan sai ka zaɓi, zai nuna maka options ɗin sauran, sai ka zaɓi cardless pay code. Cardless pay code.
In ka zaɓi pay code, to daga nan za ka shigar da magic banking pin ɗin. Za ka shigar da magic banking pin. So daga nan zai nuno maka account, sai ka zaɓi ainihin account number. Ka sa account number, to shi kenan. Daga nan sai ka yi selecting ɗin option na farko wanda shine cash out, ATM cash out za ka gani a wajen. To za ku ga ATM cash out. To daga nan kuna dangwala wannan, abin da zai nuna muku shine za ku ga kamar haka. Za ku ga enter amount. To daga nan za ku rubuta adadin kuɗin. To da kun rubuta adadin kuɗin, shi kenan kawai sai ku je ku kan ATM. In kun je kan ATM, sai ku zaɓi inda aka rubuta cardless option, a wannan cardless. Za ku ga akan ATM da ka danna, za ku ga inda aka rubuta cardless. To in kuka danna kan cardless ɗin nan, to daga nan za ku ga ya sauka. So shine abin da ake buƙata shine ka dinga bin step step. Yanzu kun ga wannan duk hanya ɗaya nake nunawa na kowane banki. So idan muka zo mu bidiyo na gaba ma za ku ga inda abubuwan za su gudana. Za mu kawo wata hanyar daban, in ma dai wani phishing attack, hacking haka da sauransu. Kuma ku tabbatar kun kalli wancan bidiyo na farkon sabida ku san inda muka dosa gaba ɗaya abun namu ma duka. Sabida hakan zai taimaka. So mun gama da UBA ko? Mun gama da UBA. Sai wannan Stanbic IBTC, oh sorry, Stanbic IBTC, mun yi Stanbic IBTC kamar yadda muka faɗa cewa suna amfani da Easy Wallet. Okay. So yanzu sannan kuma duk abin da ba a gane ba, kamar yadda na ce, za a iya yin comment. Oh sorry, abin da na ce za a iya ba da shawarwari, sorry. So haka dai za a iya yin comment a comment section, tunda akwai comment section a nan, ko kuma ku tuntuɓe mu ta can tunda muna da group ɗin WhatsApp. So sai ka faɗi inda ba ka gane ba da sauransu. Amma dai mutum ya yi ƙoƙari dai ya bi step step, saboda wani lokacin sai ka zo ka yi bayani. Ka yi kana ganin ka yi bidiyo, ka yi bayani, sai ka ga wani yana tambayar ka wani abu. Kuma sai ka nuna masa abu kuma sai ka kuma haka ne saboda kuskurensa da ya yi na rashin bibiyar abun inda ya dace. Saboda wani kawai gaggawa yake yi. Wani kuma ka yi bidiyon ma sai ya zo kuma ya dinga tambayar ka abu haka. So abu ne mutane wasu lokacin suna yin gaggawa haka. So kuma za ka ga abubuwan da yawa. Ka yi ƙoƙarin cewa ka yi bayani akan wani abu. To sai kuma ka ga an zo ana tambayar ka haka. To amma in dai ɗan wani abu ne haka kaɗan da ba gane ba, so ka ga za ka iya ka tambaya a comment section, za a iya amsa maka. Wataƙila ma ba ma ni ba, ko da wani in ya zo shi ya gani ko sai ya amsa maka ba sai na yi magana ba ma haka. So a dai bi bidiyon daki daki, sannan kuma ku dinga liking, ku yi subscribing, ku yi sharing wa ƴan uwanku da kuke son su iya haka. So shine dai. Hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa domin mu dinga kawo wasu videos. Dan bidiyo na gaba zan duba yiwuwar zan ga yanayin liking da aka samu akan wannan kafin na ga cewa zai yiwu mu ci gaba da yi ko kuma yanda abun zai kasance dai. So yanzu kuma saura Union Bank. Shi kuma Union Bank shi ma dai kamar First Bank da kuma su Ecobank, sorry, First Bank da Fidelity duk pay code ne. So shi ma dai za ka yi dialing ɗin *826#. To da ka sa *826#, so daga nan za ka haɗa pay code da pin kamar dai irin na wannan, irin na First Bank. Eh, za ka haɗa pay code da pin a nan. Za ta haɗa maka. To daga nan sai ka tafi ATM. Kana zuwa kan ATM ka danna, sai ka zaɓi ɓangaren a wannan pay code. Ba sai mun maimaita nan gurin ba kamar dai yadda muka ce.
Wanda bai ya datsi bidiyo sai dai ya koma baya ya je ya ji farko. So ka shigar da pay code, sai ka yi following ɗin steps ɗin da za su nuna maka. To daga nan kawai sai ka yi sauke kuɗinka. Shi ma dai wannan simple dai haka, kamar amma ba kamar na GT Bank ba. So yanzu kuma sai Wema Bank. Wema Bank mun yi application ɗinsa alert. So yanzu za mu yi shi a wannan, a code ɗin shi akan SIM card kenan. So shi dai Wema Bank shi ma dai yana da sauƙi shi ma. Shi ma za ka danna *945, sai ka zaɓi cash on the go. Kana zaɓar cash on the go, daga nan sai ka bi step step, akwai step da za su nuna maka. Sai za ka haɗa withdrawal code. To kana haɗa withdrawal code shikenan, daga nan sai ka tafi kan ATM. Yanzu ka gama da waya, sai ka tafi kan ATM. Kana zuwa ATM sai ka zaɓi ɓangaren withdrawal na cashless kenan. So daga nan kawai sai ka shigar da wannan code ɗin da suka baka. Ainihin withdrawal code kenan da suka baka, shi za ka shigar. Daga nan kawai shikenan za ka yi withdraw ɗin kuɗinka kai tsaye. So yanzu sai na ƙarshe wanda daga shi gaskiya za mu tsaya. So shi ne Zenith Bank. Zenith Bank wanda da farko da shi muka fara kawo, kuma muka ce bari mu tsallake mu fara bin abubuwan, sai muka tsallake shi dai. So shi Zenith Bank shi ma akan SIM card ɗin kawai abin da ake buƙata shi ne ka danna *966*60#. So idan ka danna wannan code ɗin, to daga nan za ka ga ya nuno maka step steps ɗin, ba sai na maimaita ba kamar dai na sauran bankunan ma. Idan ka bibiyi bidiyon ma, amma wannan bankin ba daidai yake da wancan ba, za ka ga dai to ba za ka rasa wanda yake daidai da na ainihin shi wannan na Zenith Bank ɗin ba. To daga nan za ka bi step steps ɗin, zai nuna maka wani prompt haka. To in ka bi steps zai nuna maka, daga nan sai ka yi ainihin withdraw. In ka yi withdraw shi kenan kawai. So ina ga wannan ne ƙarshen wannan ainihin a hanya ta farko. To in muka tashi tafiya hanya ta biyu, su kuma kaga ba mu buƙatar wani SIM card da waye. To shi ne za mu yi gudanar da shi. Amma ina ga sai a bidiyo na gaba gaskiya. Wannan bidiyon zai yi tsayi haka sosai. So za mu gudanar da shi a bidiyo na gaba. So abin da muke so, in kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna liking, ku yi subscribing a wannan shafin domin ganin bidiyo da za mu ɗora nan gaba. Nan gaba akwai abubuwa da yawa. Wannan ne bidiyo na farko da muka fara gudanarwa a harkar hacking na banki, wanda nan gaba insha Allahu za mu kawo sauran, kuma za mu dinga gudanar da abubuwan da wanda suke masana kwamfuta da wanda suke ma laymen haka, to duk za su fahimci abun. Kuma sannan za mu dinga koyar da programming haka da sauransu, sabida kowa dai ya san eh da gaske ake abun dai insha Allahu. So kada dai ku manta, za ku iya dudduba channel ɗin domin ku ga sauran bidiyon da kuke buƙata wanda wasu ba mu sanar ba haka da sauransu. To insha Allah